Na bajinta ko waɗanda ya kamata a ce ya ga shugaban ƙasa da shi ba. Lokacin kawai sai wannan Kisra ɗin ya yi wa bafadansa ishara cewa je ka an so min wasiƙar, ba zai shi bai isa ya ƙara so wajena ba, an so min wasiƙar. Wannan bafade sai je gurin wa? Abdullahi bin Huzafat Sahami, sai ce kawo wasiƙar, ba za ka iya ƙarasa gurin shugaba ba. Ce wallahi ba zan baka ba, ba zan baka ba har sai na ba da ita a hannun wadda manzon Allah ya ce in bayar. At-takbir. Ba zan bayar ba. Da kai ne sai dai ka je kana wataƙila ma ka yadda takardar ko, amma saboda shi akwai izza ta musulunci, yana kuma jinjina saƙon da manzon Allah ya bashi. Ai manzon Allah ce masa yi ko da ya ba wannan mafadan ai ya kai dai, amma saboda tsantsar biyayya ga manzon Allah ce ba zan baka ba sai na ba da ita hannu da hannu zuwa ga wanda annabi ya ce shi zan ba. A lokacin za a ƙwace, sai Kisra ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi ya ƙaraso wajen nawa. Da ya zo shi wa kenan? Sai miƙawa wa Kisra wannan wasiƙar. Dama na faɗa muku ba Larabawa ba ne ko? Da ya miƙa masa sai ya umarci wani daga cikin waɗanda yake sun iya larabci, ya ce in ku karanta mana me aka rubuta a wannan wasiƙar. Aiku yana buɗewa sai ga bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin ila rasulillahi ila Kisra azimi Faris, salamun ala man ittaba al-huda. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, wasiƙa ce daga Muhammadu zuwa Kisra shugaban Farisa, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Aminci ya tabbata, bai ce amincin Allah ya tabbata a gare shi ba, a tun da shi ba musulmi ba ne. Salamun ala man ittaba al-huda, haka ake rubuta wasiƙa in za a ba wanda ba musulmi ba ne. Kun ga da me ya fara? Bismillah. Sai ya ce daga wa? Daga Muhammadu zuwa wa? Zuwa shugaban Farisa. Aiku Kisra na jin an fara wannan wasiƙa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a fara da sunan shi ba. Shi kamata ya a ce masa e zuwa Kisra daga manzon Allah, amma sai aka ce daga Muhammad zuwa Kisra. Sai jijiyar wuyan Kisra ta fara kumbura, fuskar shi ta cika da fushi, ƙirjin shi ya kumbura, fuskar ta yi jajawa, saboda annabi ya fara da sunan shi. A lokacin sai Kisra ya ƙwace wannan me wasiƙa.